Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwa masu kallo tare da sauraron mu, a yau ma muna ɗauke da fassaran diwani na Majnunu Laila, wanda sauran da yawa cikin jama'a suka fi sani da Laila Majnun. To an samu saɓanin sunan ne domin Larabci da kuma Turanci. Turanci yakan gabatar da abin da zai idafarsa, yakan jinkirtar da shi, Larabci kuma yakan gabatar da shi. In an ce Majnunu Laila, ma'ana mahaukacin Laila da Larabci kenan. Inda Turanci ne kuma sai ce Laila Majnun, ma'ana shi ma dai Majnun ɗin Laila. To duk dai abu ɗaya ne. To za mu gabatar da, yau za mu fara fassara diwaninsa. Za mu tashi waƙa ta farko bayan bayanai da suka gabata. Wannan waƙa za a ji a cikin wannan diwani nasa, za a ji irin abin da ya rinka gudana tsakanin shi da wannan masoyiya tasa, da yadda aka yi haukace, da irin da yadda suka fara lamarinsu, da irin shin tana son sa ko ba ta son sa, har zuwa dai mu ji ƙarshen rayuwarsu gaba ɗaya, har zuwa mutuwa, me ya faru, da yadda ta yi aure, da irin haukacewar da ya yi, da yadda ya rinka shiga jejina, da sauran abubuwa. Za mu kawo muku wannan abu ne na ɗaya domin a koyi Arabiya, luga da take cikinsa a matsayinsa na Larabawa, kuma Larabawan ƙauye wanda suke cikin wato suka iya Larabci na asalin Larabci, babu bai gurɓata da waɗansu yarurrukan da ba Larabci ba. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu kuma domin nishaɗantarwa ga masu bibiyar harkar Arabiya, kuma da wato cicciɓa wato sarwa adabiya a wannan ƙasa tamu da ma wannan ƙarra tamu Afirka gaba ɗaya, ko in ce da duniya gaba ɗaya, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Yau za mu tashi waƙa ta ɗaya. Qaisun wa Laila ba'da an fasha amruhuma wartaba bihima qaumuhuma. Ga Qaisu ga Laila, shi sunansa Qaisu, ana ce masa Majnun ne saboda haukacewa da yi, ma'ana mahaukaci. Ba'da an fasha amruhuma, bayan lamarinsu ya yaɗu, wartaba bihima qaumuhuma, mutanensu suna shakku akan lamarinsu. Halli ila lailal gadati shafi'u, sunan waƙar kenan. Halli ila lailal gadati shafi'u, shin akwai wanda zai iya zame mun tsani zuwa ga Laila a cikin wannan safiya? Sunan wannan waƙa ta farko kenan, tana ɗauke da baiti shida. Qala al-imam al-Walibi, kafin shiga waƙar, Malam Walibi ya ce, falamma kana zata yawmin salaha Qaisun hajatan li nafsi. Wataran sai Qaisu, ma'ana shi Majnun, sai ya tambayi wato wannan Laila wata buƙata tasa ta karan kansa, liyanzura, domin ya gano, hal lahu fi qalbiha mithlu alladhi fi qalbihi laha, shin a cikin zuciyarta yana da matsayi irin matsayin da ita take da shi a cikin zuciyarsa? Famana'atu hajatahu, sai ta hana shi buƙatarsa. Fagarawraqat ainahu, sai idanuwansa suka cika da ruwa. Igrawraqat ainahu shine idanuwansa cika da ruwa kafin ruwan ya fara ɗiga daga idon. Yawwa, shine liman'iha iyyahu hajatahu, idanuwansa sun cika da ruwa ne saboda hanawar da ta yi masa ga buƙatar shi. Fa ansha'a yaqulu, kawai sai ya fara wannan waƙa take kirkire ta. Mada zamanun wan nasu yastashfi'una bi, fa halli ila lailil ghadati shafi'u. Yuda'ifuni hubbiki hatta ka'annani min al-ahli wal mali talidi nazi'u. Yace mada zamanun, wani zamani ya wuce, wan nasu, mutane, yastashfi'una bi, suna tsanantuwa da ni in suna neman buƙata a gurin Laila. Akwai zamanin da ya wuce ni suke zuwa su tarar, ta dalili na buƙatar su za ta biya a gurinta. Amma fa halli ila lailil gadati shafi'u, ni ma yau zan samu wanda zan iya yin tsani da shi zuwa gare ta don buƙata ta ta biya. Ma'ana kenan yana nuna da suna yara ne, da akwai ƙarfin soyayyar sa a ranta, amma yana nuna kamar yanzu babu. Sai ce yudha'ifuni hubbiki, sanki shine ke raunana min jikina, in ji jikina yayi rauni, hatta ka annani, har sai na zamo kai ka ce ni ɗin nan, min al ahli wal mali talid nazi'u, kai ka ce ni kwababbe ne, an kwabe ni, min al ahli, daga iyalaina, wal mali talidi, da tsohuwar dukiya. Wato har sai na zamo saboda yadda jikina ke yin sanyi, kai ka ce mutumin da duk danginsa suka ƙare, sannan kuma already ya gaji dukiya a gurin mahaifansa, tsohuwar dukiya wadda ba shi ya samar da ita ba, tsohuwa. Ka san zaka ji ka fi son wannan abun wanda gadarsa kai. To tare da gada yayi, Kuma a ƙwace dukiyar gaba ɗaya ta zama babu, sannan a ƙarar da duk danginsa. Yaya mutum zai ji? Yaya za ka ga raunin jikin mutumin da ya shiga wannan halin? To wai shi saboda son da yake wa Laila har ya shiga cikin wannan hali. Idza ma lahani al'adilatu, idan ma teku masu kwaba suka zarge ni, suka ce kai da Allah ka rabu da ita, bi hubbiha, saboda sanda nake mata, sai ce abad kabidi, zuciyata sai ta ƙi min ma'ujinnu, sai ta ƙi karɓuwan abinda wani abu na game da abin da nake ɓoyewa, sai ta ƙi sadi'u dole wadda ita zuciyar tawa sadi'u mai yawan bayyana, wato hantattawa mai yawan bayyanawa ce ga abin da nake ɓoyewa, to sai ta ƙi yarda da wannan abin ya zauna a ɓoye har sai ta bayyana shi. Madaddari, tsawon zangon zamani, auyan da safa min mutunihi, har sai ai ila ayyan da safa, har sai in dutse zai yi raba min mutunihi daga bayansa. Kaga dutse ba ta yadda zai yi raba, in ka je ka dafa bayan dutse, in ka ji danshi zubawa akai, amma ba shi da alamar danshi a jikin dutse. To wai in ka ga zuciyata ta karɓi wannan saƙon nasu cewa in rabu da ita, to sai dai in dutse zai yi raba ta bayansa. Wai abu min kasiri zujaji sudu'u, har sai in za a iya ɗinke karaya ta wato madubi, in madubi ya karye za a iya manne karayar a kalli madubin kamar bai taɓa tsagewa ba, ko alamar tsagewa babu. To sai dai in har haka zai yiwu, to shine zan iya karɓar ziga akan waɗanda suke ziga na akan Laila, ba zan ji ba. Wa hatta da anin nasu, har sai da mutane suka rinka kira na fa ahmaqa, wai cewar ni ahmaq ne. Ahmaq shine wawa, ma'iƙan shi ma yana nufin wawa, amma kalmar ma'iku ta haure ahmaq a wautar mutum ya kusan ƙarasawa mahaukaci. Wa ƙalu, suka ce wai ni tabu'un lidalali, me yin biyayya ne lidalali ga wato bata, muti'u ko me yin biyayya ne. Tabo da mutsi, alittiba'u da kuma adda'a ko al'ida'a suna da kamanceceniya amma suna da bambanci. Kalmar alittiba'u shine biyayya sau da ƙafa ta wanda kake ganin sa sadda kake bin nasa. Shi kuma kalmar ɗa'a shine biyayya ta wanda zai yiwu sadda kai masa biyayya kana ganin sa, zai kuma iya yiwuwa baka ganin sa sadda kake masa biyayya din. Sai ce wa kaifa udiul adilati, ta yaya zan aine biyayya ga masu kwabata, masu zargina? Wa hubbuha yu'arriquni, bayan son Laila yu'arriquni yana hana ni bacci. Abin da ake cewa al'araku shine kasa yin bacci saboda damuwa ko saboda soyayya. Amma idan farin ciki ne ya hana ka yin baccin, to ba a kiransa da al'arak, sai dai in soyayya ne. Kaga soyayya tana da zafi ne, to in so ne kaga raɗaɗi ne. Haka nan idan wani ciwo ne shi ma raɗaɗi ne, to shine ake kiransa da wato kalmar al'arak. Wal adilatu huju'u, alhalin al'adilat matan da suke zargin nawa, huju'u duk suna can sun je sun yi bacci, ni kuma son Laila ya hana ni bacci. Su sun huta ne, na kasa hutawa, dan me za su ce na barta? Don haka wannan yau za mu tsaya nan insha Allah tabaraka ta'ala. Mun yi baitoci guda shida, ƙarshen waƙa ta farko kenan ta Majnunu Laila. Ita ma kuma za mu ji waƙoƙin ta gare shi, mu ji dai da sauran labaran da suke gudana tsakanin su. A ci gaba da biyo mu a cikin wannan karatu mai albarka cikin diwani na Majnunu Laila. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. To jama'a, za ku iya mana liking ɗin wannan karatu idan ya burge ku kafin mu ɗora sauran.